Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Shugaban ƙasar Najeriya yanzu yanzu muke samun wata sanarwa dangane da abin da ya aikata wa babban jami'in nan na hukumar yin katin ɗan ƙasa ta Najeriya. Hakikanin gaskiya wannan abu ne wanda ya zama wani sabon al'amari a ƙasar ta Najeriya, duba da yanayin yadda ake tunani da kallon cewa mutum ko ya yi laifi ko bai aikata ba a wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, inda ya nuna cewa zai kalubalance ta ta ɓangaren faɗar gaskiya ko kuma wani abu da zai fito daga bakinsa. Daga abin da aka aikata wa Aziz Sani, wato jami'in yin katin ɗan ƙasa ta Najeriya, wanda yake shine shugaba kuma shine babba. A kowane ɓangare akan samu mutum ɗaya ya wakilci abubuwa wanda ake ganin cewa shine mutumin da ya dace. Shi dai a nashi ɓangaren an tabbatar da cewa shine mutumin da ya jajirce kuma haziki guda ɗaya wanda yake gudanar da aikinsa da gaskiya. Amma dai waɗansu mutanen daga wasu ɓangaroruwa daban-daban sun nuna cewa sun goyi bayan tsige shi ta farar ɗaya da shugaban ƙasar Najeriya ya yi, wato Bola Ahmed Tinubu. Duk da an bincika an bincika har yanzu ba a samu wata gamsacciyar hujja wacce take nuna cewa Aziz Sani mai laifi ne ko kuma ga abin da ya aikata a dangane da irin yanayin aikin da yake da shi a ƙasar nan ta Najeriya ba. Sai dai kuma an tabbatar da cewa akwai wata ƙullalliya wacce take tsakaninsa da shugaban ƙasar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene abin da yake faruwa tsakanin Aziz Sani da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu har ta kai ta kawo ya kawo jallin da aka tsige shi a yau. Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu. Hakika wannan lamari ba ƙagaggen lamari ba ne, ya tabbata kuma ya bayyana Bola Ahmed Tinubu ya kawo ƙarshen wannan bawan Allah wanda ya tabbatar da cewa mutum ne wanda yake da gaskiya da riƙon amana, wanda kuma ya daɗe akan wannan kujera tashi. Duba da yanayin yadda ake ganin cewa ɓangaren nashi kamar ba babban ɓangare ba ne da ya kamata a ce duniya ta san shi kuma ta shaida. A hakan ne ake tunanin ganin cewa ba kowa ne ma ya san shi ba ko kuma ya san sunansa. Sai dai ɓangaren National ID Card to lalle fa babu shakka mutum ya san wannan ɓangaren, amma ba lalle ba ne ya fara tambayar cewa wane ne shugaban ɓangaren. Sai dai mu fatan mu har yau har gobe har jibi shine Allah Ubangiji ya sa wanda za a sanja ko kuma aka sanja da shi ya kai shi mutunci da adalci. Daga ɓangaren mutanen da suke ganin kuwa ba daidai ba ne suna nan sun yi ca akan Bola Ahmed Tinubu a dangane da rashin goyon bayansa akan tsige shin da aka yi, wanda suka tabbatarwa da duniya cewa shi wannan mutumin samun kamar sa shine fama, yanzu dai an rabu da ɗan ƙware. Sai dai daɗi da ƙalubalen da al'ummar musulmi suke a kai cewa ana jita-jitar cewa wanda ma aka sanja shi da shi ko kuma za a sanja shi da shi mutum ne wanda ba musulmi ba, an cire musulmi an ɗora wanda ba musulmi ba. Dama dai baki tun da an yanka shi ba za a rasa shi da abin faɗa ba. A wannan lokaci haka dai ake ta maganganun akan Bola Ahmed Tinubu a dangane da cire wannan babban mutumi da ya yi akan mukamin nasa rana tsaka. Sai dai kuma mutane sun ci gaba da hangen irin ɓangaren iyalinsa ina ne za su sa kansu a dangane da yanayin yadda mutum yake aiki kuma aka raba shi da mukamin nasa, wanda ake ganin ba a bashi mukami ko da na kwasar kashi ba ne wanda zai riƙe iyalin nasa. Sai dai waɗansu suna zargin cewa ai akwai abin da ya aikata a gwamnatin wanda ake ganin cewa shine dalilin da yasa aka cire shi. Sai dai mu fatan mu a nan wajen shine Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa mu dace, kuma ƙasar Najeriya Allah ka ba su shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Wannan shine fata na a nan wajen. Sai dai kuma ɓangaren masu kalubalanta fa hakika yana da kyau a ce Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi bayani a dangane da abin da ya aikata. Shin wanda laifi wannan bawan Allah ya aka sauke shi daga kujerar tasa? Shin bai yi laifin ba ko kuma dai akwai wata kullalliya a tsakaninsu? Masu mu na yau da kullum muna jiran ku kuma ra'ayoyinku a dangane da wannan lamari da ya faru yanzu aka yi ta cece ku ci.